To fa, yanzu yanzu asiri ya tonu a kan kisan gillar da aka yi wa masu maulidi a garin Kaduna. Biyo bayan yadda wani daga cikin waɗanda aka wullo bom ɗin ya fito ya tona asiri bayan Allah ya yi da kwanansa a gaba, kamar yadda yanzu haka ya bayyana dukkan abin da ya faru a gurin. Kamar yadda yanzu haka za mu saka muku cikakken bidiyon nasa ku kalla domin ku ji yadda ya bayyana gaskiyar abin da ya faru a gurin. Amma kafin nan muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Yanzu yanzu ɗaya daga cikin wanda abin ya ritsa da shi a gurin maulidin, Allah ya yi da kwanansa a gaba, ya fito ya tona asiri akan abin da ya faru a gurin biyo bayan yadda abin ya kasance. Kamar yadda a yanzu haka ga cikakken bidiyon nasa ka kalla domin za ka ji abin da ya bayyana.
Farko dai za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ana taro na maulidi ranar Lahadi, misalin ƙarfe 10:30. Ina daga cikin wanda ina gabatarwa. Ina tsaye kawai sai na ji an cilla ni can gefe. Daga inda aka cilla ni zai kai kamar nan da bakin titi nan. To na tsinci kaina a wani yanayi, amma kuma hankali na bai gushe ba. Duk wanda yake tare da ni na san waye. To bayan nan ya abin da na san ya faru kenan. Daga nan a daren kuma aka ɗauko ni zuwa asibiti. To bayan nan babu abin da muke yi ma Allah sai godiya, saboda mun ƙaddara Allah ne ya aiko mana da haka. Duk da yanayin da na tsinci kaina ina jin ba daɗi, saboda mutane muhimmai wanda muka rasa, wanda su ne ƙashin ci gaban garin, amma babu su. Akwai Haruna ƙanina, akwai Ɗanjuma ƙanina, akwai Isa ƙanina wanda ma'aikaci ne, yana ɗaya daga cikin wanda yake tallafa ma gidanmu a makarantar yara.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka saurari wannan bidiyon, na san cewa ka ji yadda wannan bawan Allah ya fito ya bayyana dukkan abin da ya faru a gurin maulidin. Haka zalika ya bayyana cewa a yanzu haka an yi musu ɓarna, haka zalika an kashe mutanen da suke da muhimmanci a garin nasu. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa su ma sun fito suna tsokaci akan kisan gillar da aka yi wa masu maulidin. Biyo bayan yadda mutane da yawa a yanzu haka suke ta maganar a kafofin sada zumunta. Hakan ne yasa a yanzu haka ake bayyana cewa ya kamata gwamnati ta ɗauki mataki akan wannan abin da aka yi waɗannan manoman, domin kuwa ba a yi musu adalci ba, haka zalika ba a kyauta musu ba. A yanzu haka mutane da yawa duk wanda zai fito ya magana yana magana akan cewa gaskiya ya kamata gwamnati ta zo ta duba halin da iyalan waɗanda aka kashe suke ciki a yanzu haka, domin kuwa ba sa cikin hali mai kyau. To mai sauraro, a yanzu haka kamar yadda muka gaya maka mutane da yawa suna ta ƙorafi akan irin halin da talakawan suke ciki a ƙauyen, kuma ba a duba musu ba, haka kawai aka zo aka farmake su da bom, inda a yanzu haka kuma gwamnati ba ta ɗauki mataki a kai ba. Haka zalika sojojin da suka aikata abun sun bayyana cewa ba suna sane suka aikata abun ba, inda a yanzu haka mutane da yawa sun bayyana cewa wannan maganar shirme ce ba ta gaskiya ba. Ya za a ce a kawo hari amma a ce ba a sane? Wannan lamarin akwai saƙe-saƙe a ciki.
A yanzu haka mai sauraro, muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon akan wannan kisan gillar da aka yi wa masu maulidin, duba da irin yadda mutane da yawa sun bayyana cewa ana sane aka yi wannan kisan, domin kuwa idan ka tsaya ka bibiyi asalin labarin, dole za ka samu abin da zai baka hujjar cewa ana sane aka kashe waɗannan bayan Allah. Muna fatan Allah ya ji kansu kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsu. Amin summa amin. To mai sauraro, mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.